Turƙashi, ana ta yi wa Yusuf Buhari lugudan alatsi ne. Mansura Isa na shan zagi kan tallan Tinubu. Ana ta cece-kuce da rikici a social media tun bayan da ɗan gidan Muhammadu Buhari ya fito neman takarar ɗan majalisar jihar Katsina. Yusuf Buhari dai na ta shan tofin alatsi ne kan wasu abubuwan da mahaifinsa ya yi wa 'yan Arewa a lokacin mulkinsa. Shi dai Yusuf Buhari ya ga ta kansa, ganin yadda a social media yanzu ake ta caccakansa. Kowa alawadai yake yi yawancin mutane kan takarar da ya fito. Domin irin kalaman da Yusuf Buhari ke yi kan cewa a duba daga inda ya fito, ai shi ɗan Buhari ne, shi ɗan kaza ɗan kaza. To wanda hakan ne bai sa wasu suke cewa fa baƙin jinin mahaifin shi ka iya shafarsa. Gwara ma ya ce a karan kansa ya fito, wataƙila wasu sa ji tausayinsa matsayin shi na matashi, ganin yadda ake buƙatar matasa yanzu a harkar siyasar Najeriya. To masu sauraro, ku gane wa idonku yadda bidiyoyin mutane ya kama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku da yamma. A wannan saƙon kai tsaye zuwa ga Yusuf ne, dan gidan Muhammadu Buhari marigayi. Muna ta ganin bidiyoyin ka suna ta faman yawo, Yusufu. Kana ta faman cewa a duba daga inda ka fito, a duba daga inda fito. Bro, daga ina ka fito ne? Daga ina ka fito? Ni bai a matsayin da yake fata kai ta kawo, in na ga wannan aka ce min dan Daura ne, ko sallama ba zan masa ba. Because I know who are you guys. Na san ya kuke. Yusuf, anya ka da labarin abin da mahaifin ka yi mana kuwa a ƙasar nan? Baka suna ba lokacin. Kana can kana ta faman jin daɗin ka akan carpet. To iri na iri na iri na mu miliyan 20 wallahi ko 30 wanda mahaifin ka ya karya mu a kasuwanci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kafin lokacin na ce babanka ya zama shugaban ƙasa 2015 ne ko 16, ina da jari na miliyoyi da yawa. Ina office ina zaune a India, muka dinga celebrating babanka ya ci mulki shugabancin Najeriya. Amma ina gani ina ji, ina gani ina ji, sai da komai na ya kare. Yusuf, barin gama abin da baka sani ba, tun kan babanka fa yawo mulki fa, ni da kaina da ke ma magana, wallahi azim ina zuba miliyoyi turus in je in sai gidaje, ba ma gida ba. Baka san da haka ba ko? Sai ta kai ta kawo ban da gida bacin kai, sai kai kawo gidan dan kwana ma, sai wallahi azim sai da ne ya fa ƙarfi na. Sai dai mahaifinka, saboda a lokacin in muna ɗaukar dala 10,000, 20,000, misali ma a ce dala 20,000, za mu je India mu je mu siyo kaya, misali a ce za a ba mu buhu 50 na wannan dala 20,000 ɗin. Da mahaifinka ya zo, na rantse da girman Allah, sai ta kai ta kawo in mun ɗauki dala 20,000, na rantse da Allah buhu 17 za mu samu. Buhu 32 sun tafi a tashin dala. Ka san da mahaifin kai cuci duk wani ɗan kasuwa da yake a Najeriya, wanda ba mu taɓa yafe masa ba gaban Allah. Ban ga dalilin za ka ce a duba ga inda ka fito ba, a duba mahaifinka. To waye mahaifinka bayan wanda ya zalunce mu yan kasuwa, ya karya mu, ya karya iri na iri na iri na? Ni da sauƙi ma compared to wasu. Bro, don't you know a lot of yan kasuwa sun haukace, wasu sun gudu, wasu sun bar garin, wasu sun mutu saboda damuwa lokacin baban gaba ka tuna ba ko? Ni wannan shi kai damuwa na da mahaifinka, because duk wani safarin da mutane aka yi wai dala ta an je canjin kuɗi an yi waye, I was not there, bro. Ni ba na ƙasa a lokacin. But to be honest, abin da babanka ya min ni ba zan iya yafewa ba. Har da yake cewa kalla ga inda ka fito. Bro, daga ina kake da Yusuf? Daga ina kake? You are from Katsina, you are from Daura only, bro. Abinda mahaifinka ya mana kuma sai dan Allah ya damu a can, sai Allah ya warware. Amma akwai masu complain iri na iri na, mun fi mu miliyan 40, Allah ba kuma miliyan 100 da wani abu a ƙasar nan. Sai za ka kira su kana tambaya a duba ga inda ka fito. To barin gama wannan amsa da nake baka shine daga ainihin inda ka fito. Ku mutane ne masu bakin cikin ganin al'umma sun ci gaba. Yau ina tsayar Mangal suke? Kowa yana gani a dillar bayan kayan da Mangal yake kawo. Yau ina Mangal a Kwari, ina Mangal a Kano yake? Bro, ka san millions of ɗin kasuwa da mahaifin kai karya sanadiyar tashin dala kawai? Talk less of rufe border, talk less of canjin kuɗi, talk less of abubuwa a lot sun faru. Ka kasa saki baki da yawa. Ta kai ta kawo yau a mulkin Najeriya ina shakkun dan arewa, wallahi azimu. Ka duba wanda suka zagaye mahaifinka, yana abin da suka yi lokacin da mahaifinka yake da rai. Ko man gano da a baki na, be careful o. Be careful o, mind your language, bro, mind your language, I swear. Tam.
A Yusufa, a Malam Yusufa, wasu irin maganganu ne haka, ha? Za ka ɗaura daga inda baba ya tsaya kuma? Ka san inda baba ya tsaya kuwa? Shi ma mai girma shugaban ƙasa ba abin da ya ce kenan. Zai ɗaura daga inda babanka ya tsaya. Kuma duk mun ga wani irin hali ake ciki. Wannan maganganun naka ai kama suke da barazana ai.
Tukunna wa ya ce maka mu tarbiyyanka muke nema ko riƙe amananka? Malam, ka gaya wa mutane me ka fahimta da kujeran da kake nema, kuma in an zaɓe ka me za ka yi wa mutane? Ba za ka ci amana ba kai? Haka tsohuwar budurwata ta gaya mun, kuma yanzu 'ya'yanta biyu, kuma ba da ni ba. Ba wani maganar riƙe amana, kawai gaya mutane me za ka musu, me ka fahimta da wannan kujerar ma tukunna. Yar uwarka ta zo tana ta roƙon mu wai mu zaɓe ka. A'a, me abun roƙo? Kun rasa ci ne ko kun rasa sha? Ai ba abun roƙo ba ne, in kun cancanta ba sai kun roƙa ba. Malam, ka yi wa mutane bayanin me ka fahimta da kujerar da kake nema, sannan me za ka yi musu in an zaɓe ka. Ya kamata 'yan Najeriya ku gane fa, shugabanni ba abun tausayi ba ne. Kun gane? Mutum ba zai zo yana roƙon alfarman ku ba, ba wani magana alfarma a ciki. Kawai ga abin da zai yi kuma ga abin da ku kuke buƙata, simple. Ku daina zaɓen mutane saboda wai sun fito daga wani gidan martaba ko sun fito daga wani gida da aka sani ko a'a baban tsawon a'a kai kai kai. A'a Malam Yusufa, in dai baka fahimci harkar nan da kyau ba gaskiya, ka je ka sai sabon mashin. Ka sai sabon mashin, za mu yi ta ma addu'a Allah ya kare ka. Allah kuma ya ji kan baba. Amma ai duk wanda zai dora daga inda baba ya tsaya ai barazana yake mana ai. Allah ya ruba asiri.
Me ya jawo hankalinka ka tsaya wannan takarar?
Ya jawo hankali na, ai na zo daga babban gida, so dole ne na tsaya. Na yi nazari kam sosai, na yi nazari, amma na ga ya kamata na fito tunda na ga abin da mahaifina ya yi ma Najeriya. Ya bauta wa ƙasa kawai za mu ce, abin da za a faɗa kenan, ya bauta wa ƙasa. So ya kamata mu ma mu fito mu ba da namu.
Da fari dai Yusuf, a iya magana ma ka san ba za ka ci mulki ba. Saboda magana ma da zaka fito ka faɗa ma mutane magana mai daɗi ma baka iya ba, ba a koya maka ba. Ka yi gadon bakar magana, da an babanka ya daɗe yana ce mana ci ma zaune. Ba irin baƙaƙen magana ce mana duk 'yan arewa, duk samarin arewa ma jobless ne. Babanka ba irin baƙaƙen magana da bai faɗa mana lokacin da yake mulki. A iya wannan ma an ka da kai. Sannan ka ce ka zuwa cikin babban gida. Mu ba mu ga girman gidanku ba, saboda mu gidanku gani muke gidan maciya amana ne. Aha, gidanku gidan maciya amana ne, ba ma ganin girman wannan gidan har ga Allah. Sannan kuma ƙarshen maganan ka, ka ce babanka ya bauta, ya bauta muku dai, tunda duk sanda ya aurar da kuranka ta kaf a mulkin shi. Sanda babanka duka 'ya'yan shi, ina ganin ƙaramar yarinya ce ko ya mutu ya bari. Amma ranka ta kaf sauran ku babu wacce bai aurar da ita ba, kuma kai ma a mulkin aka aurar da kai. Kaga ya muku bauta, an muku bauta kun samu kuɗi, kuma an muku bauta ko an aurar da ku. Ku aka ma bauta amma ba Najeriya ba. Don mu wallahi babanka mu da bakin ciki ya tafi ya mu. Dan girman Allah Yusuf, ka bari babanka ya kwanta cikin salama, ka bari babanka ya bacci, ka daina tono mana abin da muka manta. Saboda akwai magana da suke ramu muka faɗa ba za a ji daɗi ba, kai kanka ba za ka ji daɗi ba. Ka haƙura da siyasan nan, saboda siyasan nan wallahi tallahi za ta hana babanka kwanciyar kabari. Mu dai masu baka shawara ne. Ka haƙura da siyasan nan, ba ka ba siyasan nan wallahi babanka ba zai kwanta a kabari ba. Dan babanka ba ƙaramin maciya amana ba ne. Allah ya sa mu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Mansura Isa na shan zagi kan tallan Tinubu. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dai ya kasance shugaban ƙasan da tun kafin ma ya tafi yin zaɓen saƙon tenuwa kowa ya gaji da mulkinsa. Wanda hakan ne fa ya sa mutane duk wanda yake da social media to zaka ga yana ta alawadai da mutanen da suke tallan Tinubu a social media. Wanda hakan ne ya ja Mansura Isa ta shiga tasku, inda a halin yanzu ake ta yi mata lugudan zagi kan tallata Tinubu da take ta yi. Lallai irin waɗannan abubuwa sai dai mu ce Allah ya kawo mana sauƙi. Ganin yadda wasu matsalolin ke ta faruwa na rashin tsaro da kuma talauci da mutane ke ciki. Lallai muna buƙatan Allah ya kawo mana sauƙi da kuma samun abubuwa su yi sauƙi a ƙasar nan. Ga dai kaɗan daga cikin faifan bidiyon da aka yi ta caccakan Mansuran, sai ku gane wa idonku.
Danja ga kayan ka danja. Eh. Zo ka rabe mana ita.
Zo ka ɗauke ta ku sasanta.
Za ta fara tallan Tinubu.
Eh.
Za su tallata Tinubu har zuwa iya inda ƙarfinsu zai ƙare.
To a matsayin ki nawa?
Ke ba woman leader ba, kuma ma ni ina da woman leader ma a ɓoye. Ke ba woman leader ba, ke ba menene ba. Wai tsaya ma ni ina tambaya ne ƙwara ɗaya al'umma don girman Allah. Wai yanzu siyasar Najeriya ta koma na 'yan Kannywood ne ko koya abinki?
Ita 'yar Kannywood.
Wai fim ɗin ba a yi ne yanzu koko menene? Duka 'yan fim ɗin ne sun zama 'yan baranda, dabbobin 'yan siyasa. Ku ji da zafi dan uba, ku ji zafin.
Wallahi kame kame.
Dabbobin 'yan siyasa haka ku suka koma.
Eh, karen farautan 'yan siyasa sai shekara 4 ta bayan shekara 4 za a neme su.
In abin nan in ka fito ka haushi a baka moto.
A baka moto shi kenan.
ƙarshen ta Ai take da ƙarshen karatun. Wai ko da ke alayin fim ɗin nan fa shi kanshi dan ya dafi.
Da zama na ga an ba mu wani mawaki tsohon golf.
Bala Blue, Bala Blue, Bala Blue, sai ka taba kowa ba Bala Blue. Duk wani mai mutunci sai ka karar mai da mutuncin shi a Najeriya. To don girman Allah, mai sana'a ma ya fara jawo ayoyi yana tsine ma jama'a. To sora ke za mu ga iya ilimin addinin naki ke kuma da zaki fito ki karo mana hadisai ne da ayoyi ne koya ne oho. We are waiting around the corner. This is nothing compared to what you've been through a makan maganan wannan sakin da Danja ya miki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, the world has changed a lot in a way that you cannot even see it with your own eyes. Za ki ga menene duniya ta koma.
To fa yau mai turanci kenan.
A to ai wannan ziyara da dafe musu. Kai ga gane.